Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Kamala Harris sun fafata a muhawarar su ta farko. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya za su kai ziyara Ukraine. Gwamnatin Najeriya kuwa ta sha alwashin taimakawa dubban mutane da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a jihar Borno.
Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka. Akwai hakkin ku a kanmu, kuma hakkin ku nan shine mu ga cewa mun tallafa mu.
Mazauna wasu garuruwa na jihar Nejan Najeriya sun koka kan yadda 'yan bindiga suke tilasta musu aikin gona da biyan haraji.
To galibi suna aikatar da wa'annan mutanen da suke kamawa ne daga wurare daban-daban waɗanda ba su yi sulhu da su ba. Su ne suke bautarwa, suke tura su gonaki suke nema.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar akan batun wato takaddama kan filaye, amma za mu fara da labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓe mai zuwa Donald Trump da mataimakiyar shugaban ƙasa kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris sun gwabza a muhawararsu ta farko akan zaɓen wato gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ke tafiya a watan Nuwambar shekarar nan.
The ABC hosts introduced the debate, calling it historic and the most consequential moment.
Wakilin BBC ya ce gidan talabijin na ABC ne ya shirya muhawarar da ta kira mai cike da tarihi kuma wani mataki mai zafi a gangamin yaƙin neman zaɓen da ke tafe. Kamala Harris ce dai ta fara miƙa wa Mr. Trump ɗin hannu suka gaisa tana murmushi tare kuma da furta mashi cewa na ji daɗin ganin ka, ina fatan za mu yi muhawara mai inganci. A yau ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya David Lammy za su kai ziyara ƙasar Ukraine domin nuna goyon bayan ƙasashensu kan yaƙin da Rasha ta kaddamar a ƙasar. Mutanen biyu dai za su tattauna kan buƙatar da Ukraine ta shigar na yin amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango wanda Amurka da Birtaniya ta bayar da kuma shugaba Volodymyr Zelensky ya sha nana ta cewa ana buƙatar amfani da su.
What leaders in Kiev want is not so much support, but permission. The right to use American.
Wakilin BBC ya ce abin da Kiev ke buƙata shine ba da izinin amfani da makaman ba goyon baya kaɗai ba, wanda ƙasashen biyu ke taka tsantsan kan Rasha ta ƙara yamutsa lamura a wannan yanki. Ma'aikatan agaji a yamma da gabar kogin Jordan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye sun ce akalla Falasɗinawa biyar ne suka mutu a harin makamai masu linzami da Isra'ila ta kai birnin Tubas. Tun ƙarshen watan Agusta da ya wuce ne dai sojojin Isra'ilar ke ƙara zafafa hare-hare a yamma da gabar ta kogin Jordan, inda suka mai da hankali a arewaci wanda ya hada da birnin Jenin da kuma Tulkarm, wanda kuma suka ce a nan ce mafakar wato makarfafar mayaƙan Hamas. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yada labaran Vietnam ta ce mutane 22 ne aka tabbatar da mutuwarsu a gundumar Lao Cai sakamakon ambaliyar ruwa da ta haddasa zabtarewar ƙasa. Ana can dai ana neman wasu gwammai da ake fargabar ruwan ya tafi da su. Masu aikin ceton na aiki tukuru domin isa yankunan tsaunukan ƙasar masu wuyar sha'ani yayin da ruwa da tabo suka shafe hanyoyi. Ruwan saman da aka yi ta shekawa kamar da bakin kwarya da guguwar yagi na ɗaya daga cikin abin da ya haddasa wannan mummunan ambaliyar, inda kusan mutane 150 suka rasa rayukansu a arewacin ƙasar kaɗai. A ɓangare guda kuma jami'ai na fargabar tumbatsar da rafuna da koguna suka yi na babbar barazana ga babban birnin Vietnam ɗin wato Hanoi. 'Yan majalisar dokoki a Mexico sun fara muhawara kan ƙudurin dokar nan da zai kawo sauyi a fannin shari'ar ƙasar da kuma ke janyo cece-kuce. Tun da fari an samu tsaikon fara muhawarar lokacin da masu zanga-zanga suka mamaye majalisar.
Chanting "traitors" and "the justice system will not fall," the demonstrators made it into
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar na furta kalaman macuta, a yi wa fannin shari'a adalci kuma fannin ba zai durƙushe ba. Sun kuma kutsa har cikin zauren majalisar, lamarin da ya sanya dole shugaban majalisa ya dakatar da abin da ake yi. 'Yan Mexico dai na ganin dokar da za ta sanya a dinga zaɓar ƙanana da manyan alƙalan kotun koli wani shiri ne na shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador mai barin gado domin samun ci gaba da iko a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro daga jihar Borno, Najeriya. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa matsugunansu a Maidugurin jihar Borno sakamakon ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita babban birnin jihar. Barnar da ambaliyar ta yi ya shafi gidajen mutane da masallatai da kasuwanni da kuma gidan Shehun Borno da gidan yari da kuma gidan ajiye namun daji. A yanzu haka dai hukumomin ƙasar sun ce sun fara ɗaukar matakan tsugunar da mutanen. Mataimakin shugaban Najeriya, wato Alhaji Kashim Shettima, ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya domin duba yadda barnar ta yi, ga kuma abin da yake cewa.
Shugaban kasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku, duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayenku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattaku da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayen. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu bunkasan arziki, Allah ya ba mu haɗin kai. Muna gode wa gwamna, muna gode wa NEMA, muna gode wa Refugees Commission, gashi nan na ga kayan su motocin NEMA. Mun gode wa SEMA, North East Development Commission. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Insha Allah gwamna zai ɗauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati ɗaya biyu. Wan ma so mu yi creating sabbin IDP camps. Ba abin alfahari ba ce mu yi ta creating IDP camps.
Alhaji Kashim Shettima, wato Shatima kenan, mataimakin shugaban Najeriya. To bari mu nufi Amurka, inda tsohon shugaban Amurkar kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen ƙasar mai zuwa Donald Trump da mataimakiyar shugaban ƙasar kuma 'yan takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris sun gwabza akan batun tattalin arziki da 'yancin zubar da ciki da kuma manufar shige da fice a muhawararsu ta farko akan zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Muhawarar, wadda ta kasance ta farko tsakanin su kasancewar ba su taba haɗuwa gaba da gaba ba, ta fara ne da ban mamaki da Kamala Harris ta tunkari Donald Trump ta yi musabaha da shi, abin da za a iya cewa musabaha ta farko a wata muhawara ta masu neman shugabancin ƙasar tun 2016. Muhawarar dai ta kasance mai muhimmanci musamman ga ita Kamala Harris, wadda ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa sama da kashi 1 bisa 4 na masu zaɓe ke ganin ba su da masaniya sosai a kanta, kuma ta shiga takarar ne ana mako 7 kawai ya rage ga zaɓen bayan da shugaba Joe Biden ya fita daga takarar bayan matsin lamba daga jam'iyyarsa ta Democrat saboda gaza abin a zo a gani da ya a muhawararsa ta farko da Donald Trump. 'Yan takarar biyu sun buɗe muhawarar ne ta hanyar mayar da hankali kan batun tattalin arziki, ɓangaren da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna Trump ya fi dama. Harris ta soki aniyar Trump ta sanya haraji mai yawa akan kayayyakin waje, wanda shiri ne da ta kwatanta da haraji akan masu matsakaicin samu, inda ta tallata shirinta na rage haraji ga iyalai da masu ƙananan harkokin kasuwanci. Haka kuma Harris ta soki Trump da janyo rashin aikin yi a Amurka a lokacin yana shugaban ƙasa daga 2017 zuwa 2021, sannan shi kuma ya soke ta akan yawan tashin farashin kaya da ayyuka da ya ce an riƙa samu a lokacin mulkin Biden. Haka kuma Mr. Trump ya sake bayyana Kamala Harris a matsayin 'yar gurguzu tare da zargin gwamnatinsu da lalata tattalin arzikin Amurka.
As far as rallies are concerned,
Ya ce, idan ana maganar taruka ne, dalilin da yasa suke zuwa shine suna ƙaunar abin da nake cewa, suna son dawo da ƙasarmu baya.
They want to bring our country back.
Haka kuma nan da nan ya karkata kan babban batun da ya fi sanyawa a gaba na shige da fice, inda ya yi kirari ba tare da wata shaida ba cewa bakin haure sun riƙa shiga Amurka daga iyakarta ta kudu da Mexico. Kamala Harris ta gabatar da jawabi mai tsawo na suka kan 'yancin zubar da ciki, inda take magana kan yadda take ganin an danne wa mata 'yancinsu na samun kulawar gaggawa a harkar lafiya da kuma yadda matan suka rasa damar zubar da ciki saboda dokoki na jihohi da suka samu gindin zama tun bayan da kotun kolin ƙasar ta kawar da damar da jihohi ke da ita akan hakan a 2022, hukuncin da ta danganta da alƙalai uku na kotun da Trump ya naɗa.
Ms. Harris ta kuma ɗauki tsawon lokaci tana roƙo ga miliyoyin Amurka da ke kallon muhawarar.
I think you've heard tonight two very
Ta ce, "Ina ganin a daren nan kun ji bayanai daban-daban biyu kan ƙasarmu, ɗaya da ya mayar da hankali kan gaba, da kuma ɗayan da ya mayar da hankali a kan baya da kuma ƙoƙarin mayar da mu baya."
And an attempt to take us backward.
Akan harkokin manufofin ƙasashen waje kuwa, Mr. Trump ya ƙi Musa cewa ko yana ganin ya kamata Ukraine ta yi nasara a yaƙi da Rasha, yayin da ya zargi Harris da tsanar Isra'ila. Akan batun na Ukraine, Harris tana nuna goyon baya ne ga waɗanda ta kira ƙawayen Amurka, yayin da ta jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta da tabbatar da tsaronta. To amma kuma tana ganin hanyar lafiya ita ce samar da ƙasashe biyu, ƙasar Isra'ila da kuma ta Falasɗinu, da ta ce Falasɗinawa sun cancanci samun tasu ƙasar cikin 'yanci da walwala.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To kan wannan muhawara na tuntuɓi abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda ya kalli muhawarar kai tsaye a wani waje na musamman da aka ware a jihar Minnesota ta Amurkar, wadda kuma mahaifar mataimakin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat ne, wato Kamala Harris.
To Badariya, za a iya cewa an yi wannan muhawara kuma ta ƙayatar, duk da dai ta zo ne kamar yadda aka yi tunanin cewa za ta iya faruwa, irin yadda ita kin san ita Kamala Harris mutum ce mai tana da baki, tana da magana da sauransu. Sannan kuma shi Trump an san shi cewa yana da wani irin yanayi ko kuma halayya na faɗin maganganu dai haka waɗanda wasu ake ganin kamar ba gaskiya ba ne, wasu kuma ya kasance kamar cakuɗa gaskiya da abin da ba gaskiya ba haka. So kusan haka nan muhawarar ta tafi, amma dai a mafi yawan lokuta za ki ga cewa ita Kamala Harris ita ce ta shigo faran-faran, don ko a lokacin farko da ta shigo din ita ce ta je ta wurin shi ta miƙa mishi hannu suka gaisa. Ita ga baki ɗaya kusan tana murmushi da sauransu tun daga farko kusan har zuwa ƙarshe. Sai wasu lokuta da kila in yana faɗin wasu abubuwa waɗanda take ganin kamar ba su kamata ba ko kuma ba daidai ba ne, za ki ga tana kaɗa kai da nuna cewa kamar ba ta yarda da abubuwan da suke faɗa da yake faɗa ba.
Waɗanne batutuwa ne suka fi ɗaukan hankali a wannan muhawara?
To batutuwan da suka fi ɗaukan hankali dai dama kamar manyan abubuwan da aka saba magana a kai ne. Batun maganar shigowan 'yan gudun hijira, wace tsaron bakin iyaka kenan, wanda shi a koda yaushe Trump ɗin yake caccakar gwamnatin shugaba Biden da ita mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris akan cewa sun bari mutane da yawa sun tuɗaɗo cikin Amurka sun kawo ayyuka na laifi, wanda shi a tunanin shi ya ce ya kamata a ce sun yi doka wadda za ta hana haka ɗin. Sannan ita kuma ta yi ƙoƙari ta kakkare kanta a wannan wuraren, inda ta ce ai 'yan majalisa ma na jam'iyyar shi Donald Trump su ne suka hana a yi doka wadda za ta kawo ƙarin tsaro a bakin iyaka ɗin. Kuma ta ce ya yi hakan ne saboda yana son ya yi amfani da wannan a wurin yaƙin neman zaɓe da ake yi a yanzu, ya nuna cewa ai gwamnatin su ba ta komai ba. Sannan kuma ita ɗin ta caccake shi akan harkar da ta shafi batun 'yancin zubar da ciki, kin san babban abu ne a nan Amurka. Abin da shi Donald Trump ɗin yake son ya yi shine ya faɗa ma mata abin da za su yi da jikinsu. Ya kamata a ce bai yara da kila an yi musu fyaɗe, waɗansu kuma sun ɗauka ciki suna cikin hatsari, suna zubar jini, za a so a cire cikin, amma kuma a tsarin da ta ce Trump yana son ya kawo shine yana son ya hana.
Shin Haruna, me mutane ke cewa game da wannan muhawara?
Eh to, mutane dai suna bayyana ra'ayoyinsu, dan a wurin da muka kalla wannan muhawara, kasancewa ɗaki ne babba haka inda aka zauna ana kallo. Bari ki ji abin da wasu suka faɗa min bayan kammala muhawarar da na tambaye su ya suke kallon wannan muhawara.
I thought that was really interesting. Some of the comments.
Ina ganin abin ya yi kyau, musamman wasu abubuwa da aka tattauna kan manufofin ɓangarorin biyu, amma kamar ya riƙa kaucewa wasu tambayoyin.
Yeah, I think she killed it. I had complete faith in her. I mean,
A ganina ta ci gari, na yarda da ita, kuma dama haka aka saba. Shi Trump baya amsa tambayar da aka yi masa, yana faɗin wasu abubuwan ne can daban, kuma da ganin alama ta shirya kuma ta bayar da hujjoji masu ƙarfi.
Wasu da suka kalli muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka kenan a tattaunawarsu da Haruna Ibrahim Kakangi. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labari dai a shafin namu na intanet bbchausa.com kan zaɓen Amurka ne wanda aka tafka muhawara tsakanin Donald Trump da kuma Harris. Akwai kuma ambaliyar Maiduguri, abin ya fara ne da wasa-wasa, da kuma sauran labarai.
To madalla, masana harkokin shari'a a Najeriya sun fara tsokaci kan wani alwashi da ministan shari'ar ƙasar ya sha na ganin an cire damar da gwamnoni da shugaban ƙasa ke da ita ta yafewa waɗanda aka kama da laifin cin hanci da rashawa daga kundin tsarin mulkin ƙasar.
Dama ce wacce aka yi ta da kyakkyawan manufa. To abin da ya sa kaga a Najeriya an ga halin da ake ciki akan cin hanci da rashawa. Saboda haka lalle lalle kan na goyi bayan maganarsa. Wato shi wannan sashin tsarin mulki ya tabbata yana nan, kar a cire shi kuma a ƙara wata sadara hali a ce amma ban da laifi wanda ya shafi laifin cin hanci da rashawa.
To sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin wannan tattaunawa. To rundunar sojin Najeriya ta ce tana ɗaukar matakai kan 'yan bindigar da ake cewa sun shiga ƙasar da yin sansani a yankin Kainji da ke jihar Neja da wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin ta ce ziyarar da babban hafsan tsaron Najeriya Janar wato Christopher Musa ya kai jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin matakai na aiki tare da suka cimma da Nijar ɗin domin daƙile kwararowar 'yan bindigar zuwa Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da Janar Christopher Musa ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji, inda ya fara da bayani kan aiki na musamman da suke yi a jihohin Sokoto da Zamfara da kuma Katsina.
Eh, mun je Sokoto ne mu duba abubuwan da ke faruwa, muka ga kuma yadda ya kamata cewa mu duba yadda muke operation ɗinmu, yadda za mu ganganta mu tabbatar cewa an samu nasara akan aikin da muke yi. Mun san cewa rashin tsaro yau abubuwa sun karu, 'yan ta'adda da 'yan bandits duk suna so su ƙara ɗaukan mutane. To abin da ba mu so a ci gaba kenan. So mun je mun duba, shi yasa muka dawo yau tun da safe, kaga dukanmu muna nan. Tun da safe muka zauna muka tattauna yadda zai yi. To yanzu mun duba operation ɗinmu duk za mu haɗa kai tare mu koma mu samu operation ɗaya yanzu, kuma muna kiran operation Operation Fansan Yamma. To wannan dai za mu haɗa dukanmu mu yi aiki mu tabbatar cewa an samu zaman lafiya.
A baya bayan nan Turji ya sanya wa al'ummar garin Moriki da ke jihar Zamfara tara sakamakon wani daga cikin kwamandojin ku da aka ce sun yi wani sumame kuma har aka kashe. Ya sa wannan tara. Kamar me rundunar soja take akan wannan batu?
Ka san shi mahaukaci ne. To kuma mahaukaci dole in zaka yi aiki da in zaka same shi dole zaka same shi da hauka. Shi yasa muka gyara wannan abun kuma mun tabbatar cewa za mu koma da aiki in Allah ya so ba da daɗewa ba za mu samu nasara.
Kamar yadda ka ambata a cikin jawabanka, akwai zargi da ake da cewa wasu wato 'yan bindiga cewa sun shigo daga ƙasashen da suke maƙotaka da Najeriya, wanda kuma suka yi sansani a wasu daga cikin sassan Najeriya, ciki har da Kainji da ka ambato. Shin wani matakai kuke ɗauka akan wannan lamari?
Eh, mun je, kasan shi yasa wannan dalilin da yasa kuma na sake zuwa Niger kenan, don mun tabbatar in za su shigo suna shigowa daga ta gefen can ne. To shi yasa muka yi aiki tare da su kuma mun ji daɗi yadda suka karɓe mu. Mun tabbatar za mu yi aiki tare don dukkan mu 'yan uwa ne. Ba mu son a samu wani tsafani tsakanin mu. To kuma su ma sun gane cewa ba muna da wani miyagun abu a zuciya a kansu ba ne. To yanzu za mu dinga aiki tare. Duk waɗanda ake cewa suke shigowa za mu ɗauki matakai. To yanzu yadda muka yarda da su, duk wanda ya shigo wurinmu za su iya shigowa, mu kuma za mu shiga wurinsu in muna bin su. To aiki kuma za a ci gaba.
To a baya bayan nan akwai wasu sojoji na Najeriya da suka ce sun bar aiki sakamakon da suka ce na ake nuna musu halin ko in kula. Kamar me za ku ce game da wannan batu?
Aikin soja ba tilas ba ne. Su da kansu mutum ya tashi ya ce ya yarda zai shiga soja. Kuma in ka shiga soja suka ce ɗinka akwai shekarun da soja za ta yarda eh wa in ka kai in ka ce ka isa kana so ka tafi babu laifi. Amma kuma yawancinsu wanda suka ji ciwo ne ya kamata su je su huta. Waɗansu kuma sun riga sun cika shekarun da ya kamata su yi aiki suna son su tafi. Ba za mu tilasta kowa ya tsaya aikin soja ba. So wannan mutane ina son mutane su gane ba wai sun ji tsoro ba ne, ba wani abu ne. Yawancin su ba su da lafiya ne, sun ji ciwo, waɗansu kuma sun kai lokacin da ya kamata su tafi, shi yasa suke tafiya a cikin aiki ɗin.
Babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa kenan. To har yau a Najeriya, wata gamayyar ƙungiyoyin farar hula na yankin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun yi tsokaci game da yadda 'yan bindiga ke sanya mutanen da suka yi garkuwa da su aikin bauta a gonaki. 'Yan bindigar dai suna tilasta mutanen, ciki har da matan aure da suka kama, yin shuka da noma da kuma girbi. Rahotanni dai sun ce galibin mutanen yankin sun tsere zuwa wasu garuruwa na jihar. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana wannan rahoton.
Yanzu haka dai jama'ar garin Alawa da sauran garuruwa da dama na yankin karamar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun yi ƙaurar dole zuwa wasu garuruwa inda suke zaman gudun hijira sakamakon kamarin hare-haren 'yan bindiga. Matsalar ma har ta fara sauyawa gyambo kafa sakamakon yadda maharan ke bautar da mutanen da suka kama suke garkuwa da su ta hanyar tilasta musu yin ayyukan noma. Malam Muhammad Musa, na'ibin limamin masallacin Juma'a na garin Alawa, kuma sakataren ƙungiyar matasan Alawa mai sa ido kan al'amuran da ke aukuwa a yankin da kewayensa, ya bayyana silar taɓarɓarewar tsaro a yankin nasu.
Kamar wata 5 da ta gabata, sojoji da ke Alawa wanda gwamnati suka ajiye mana, sai ya zamanto an janye su daga yankin, sunan za a canza salo na yaƙan waɗannan 'yan bindiga. Wanda hakan ya yi sanadiyyar mutanen Alawa gabaki ɗaya mu muka bar yankin. To a yanzu haka dai maganan da muke yi, ita Alawan karan kanta 'yan bindiga ne ke ciki, baccin su ke ciki, ya kai ga ma suna noma gonakinmu da muka baro.
Ina kuka samu mafaka?
Mun samu mafaka a garuruwa ne da dama, da yawan mu dai sun barbazu ne wurare daban-daban.
To ya batun kuma sauran makwabtan garuruwa?
Oke, sauran maƙotan garuruwa, a magana na gaskiya, duk wani gari da kaga tana rayuwa a wannan yankin a yanzu haka sun yi sulhu ne da ɓarayin akan suna biyan su wani adadi na kuɗi a kowane wata ko kuma wani abu makamancin haka. Amma kuma babu wani dai ƙauye wacce ba ta biyan wa'innan ɓarayi wacce take raye a cikin wannan dajin a yanzu haka.
Duk da mutanen garuruwa da dama sun bar yankin na Alawa, 'yan bindigan ba su bar su ba, a cewar jami'in ƙungiyar farar hular.
Sukan biyo mu mafi yawancin mu. A yanzu haka akwai matan mu da ke hannunsu wanda sun kusa wata 7 a hannunsu, har yanzu ba su fita ba. To galibi suna aikatar da wa'innan mutanen da suke kamawa ne daga wurare daban-daban waɗanda ba su yi sulhu da su ba. Su ne suke bautarwa, suke tura su gonaki suke nema.
To kamar waɗanne garuruwa wannan al'amari ya shafa?
Na farko dai kamar ita Alawa, sannan in ka cire Alawa akwai su Saminaka, akwai su Kurmi, akwai garuruka dai da dama a nan wanda al'amarin ya shafe su. Zan iya cewa wannan tashin hankalin ya shafi hatta garurukan da suke a raye, kamar abin da ya shafi Kwando Gari, Kagara da sauran maƙotan yankin.
Dangane da matakan tsaro da suka kamata hukumomi su samar kuwa, mutanen yankin na Alawa cewa suke ba su gani a ƙas ba, kamar yadda Malam Muhammad Musa ya bayyana.
Don mu muna kallon ma babu wani mataki da suke ɗauka, saboda ai sun ce mana za su canza salo ne na yaƙan waɗannan bandits ɗin, wanda muna ma sa ran akwai Boko Haram a cikin su. To kuma yanzu wata 5 kenan, har yanzu babu wani abu da suka yi wanda za mu ce gashi mun tabbatar ana ɗaukan mataki akan waɗannan 'yan ta'adda.
Mamaye garuruwa da 'yan bindiga ke yi a yankin arewa maso yammacin Najeriya dai ana ganin ƙarin alamomi ne na yadda suke ƙara ƙarfi da kuma samun iko, duk wadda tabbacin da hukumomi kan bayar cewa suna ɗauka a ƙoƙarin shawo kan wannan matsala ta tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan muka je Jamhuriyar Nijar, an kafa wani kwamitin wucin gadi da zai bincike kan matsalolin filaye a birnin Yamai da kewayensa a hukumance. An kafa wannan kwamiti ne domin tunkarar ƙalubale da dama da suke da alaƙa da sarrafa filaye. Wata matsala da ke ciwa hukumomi da al'ummar Yamai ɗin tuwo a ƙwarya. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Ana kasuwancin karuka ne ba a ƙarƙashin wani tsari ba takamaimai. Dan abu yana ba da mamaki sosai a ce ga sa hannun lauya, ga sa hannun waye waye, eh an gani, sai a ce kuma abin ga na ƙarya ne. Shin su ba sa bincike ne kafin su tabbatar su sa hannu bisa kan cewa eh mun tabbatar wannan da hili kaza, an saida ma wani hili kaza? Kenan su waɗanda suke cuwa-cuwar aikin su ne, ya kamata a yi ƙoƙarin gane su waye, a taka musu birki ko a kama su.
Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke gaban wannan kwamiti kenan. Ƙalubalen da suka haɗa da warware ire-iren waɗannan rigingimu da matsalolin da masu harkar filaye masu zaman kansu suka haifar. Wannan kwamiti zai yi nazari kuma kan yadda ake mamaye wurare a birnin Yamai ba kan ƙa'ida ba, da nazarin yadda masu harkar filaye da ke zaman kansu suka yi ta yanka filayen, da ba da shawarwarin hanyoyin warware matsalolin filayen a birnin Yamai da kewaye, da kuma yin nazari kan haɗin gwiwa tsakanin birnin Yamai da ƙananan hukumomin da ke kewaye da shi ta fuskar filayen.
Matakin da wannan mazaunin birnin na Yamai ya yaba da shi yana cewa.
Wannan kwamiti ya tsaya aikin shi tsakani da Allah. Kuma bancin kwamitin da aka sa shi ma a sa wani kwamiti wanda zai bibiye wannan kwamiti wanda ake cewa kwamiti da CV kenan. Za su yi aikin su tsakani da Allah na ganin cewa komai ya daidaita. Saboda wasu tsakani da Allah suke su nemi kuɗin su zo su sa kuma abin nasu ya ɓace. Kaga haka nan sai fa bai kamata ba wannan shi dinga wakana. Kenan su tsasu aikin su na ganin cewa sun kare hakkin mutane, na ganin cewa kuma sun sauke nauyin da aka ɗora musu. Idan ka shiga motar kwaɗayi sai ka sauka tashar wahala. To shine son banza ke kai mutane. Me son banza? Yau za ka ga mutum a zo a ce maka ga kare jika 100, jika 150. Kuma karen kai ka tabbata wurin da shike ya yi haka nan kin. Amma sai ka zo tsaba sai ka ce eh ka sayi, ka je ka ba da kuɗi a baka takarda ta jabu.
Yanka filaye ga masu zaman kansu sau tari na zama tushen rigingimu, ƙwace filaye, ci gaba da barna a garuruwa daban-daban da rikice-rikicen yanki tsakanin ƙananan hukumomi. Kamar yadda wannan mazaunin Yamai shi ma ya koka da shi yana cewa.
Doka ta bi duka hanyar da ya kamata ta bi domin ta ƙwato ma mutum haƙƙin shi. In ma ta kai ga mutumin a ƙi sakin shi ne sam sai in ya biya, ko kuma in ta kai ga a saida nashi buƙatu ne don saboda a faranta ma wancan ko a sa shi cikin ƙa'idodin shi, duka ya kamata a yi saboda wani bai damu da zuwa gidan kurkuku ba. Wani mun ga waɗansu da suna ma cikin gidan kurkukun suke ci gaba da saida ma waɗansu kuma hilayen da sun ka saida ma waɗansu. In dan ka kai ƙara har ta kai inda juji zai ce ma to ai an ma kawo shi ne bisa kan irin waɗannan abubuwa. Kenan ya kamata ya zamanto in mutum ya ci irin waɗannan kuɗi a tsaida da cewa hitowar shi shine biyan shi. Kenan in mutum ya tabbatar da cewa zai iya kasance cikin gidan yari har tsawon shekara 100 idan bai biya kuɗin irin waɗannan kuɗi ba da ya samu, to na tabbatar da cewa ban ga wanda za a yi mutum don saboda miliyan ko jika 500 ci gaba da zama cikin gidan kurkuku.
Wannan hali na daga cikin abubuwan da ya sa gwamnatin wani lokaci ta dakatar da wannan aiki ga masu zaman kansu a ranar 31 ga watan Yulin 2014. Da haka kuma gwamnatin ta buƙaci ministocin da lamarin ya shafa su gudanar da bincike a ƙananan hukumomi da aka riga aka yanka hilayen, ciki har da waɗanda aka yanka a wani yanki na Yamai da ake kira Ceinture Verte.
A gaida Tchima Illa Issoufou, sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
A jiya Ingila ta doke Finland 2-0 a Nations League, kuma Harry Kane ne ya ci dukan ƙwallayen. Kane ɗin ya zama na 10 da ya buga wa Ingila wasa na 100 wanda ya fara taka mata leda 2015, kuma shine kan gaba yawan ci mata ƙwallaye mai 68 a raga. Wasu daga sakamakon wasannin Nations League da aka fafata a jiya sun hada da Jamhuriyar Czech ta ci Ukraine 3-2, Ireland ta Arewa ta yi rashin nasara a gida 2-0 a hannun Girka, Malta ta je ta yi nasara akan Andorra 1 mai ban haushi. Da wasa mai zafi da aka tashi 2-2 tsakanin Netherlands da Jamus. Alƙalin wasa Chris Kavanagh ya yi hukuncin da ya dace na baiwa Declan Rice jan kati a Premier League a karawa da Brighton, in ji wani kwamiti mai zaman kansa. Don farko an baiwa Rice katin gargaɗi sai ya taɓa ƙwallo a lokacin da Joel Veltman zai bugun tazara a minti na 49. Lamarin ya faru ne a wasan Premier League a mako na uku da suka tashi 1-1 tsakanin Arsenal da Brighton a Emirates ranar Asabar 31 ga watan Agusta. Tawagar Super Eagles ta je ta tashi ba ci da Rwanda a Kigali a wasa na biyu a neman shiga gasar kofin Afirka da za a yi a Morocco a 2025. Kenan Najeriya tana jan ragama da maki 4 bayan cin Benin ranar Asabar. Ita kuwa Rwanda tana da maki 2 wadda ta fara yin 1-1 da Libya a makon jiya. Benin ta hada maki 3 wadda ta doke Libya 2-1 a jiyan. Memphis Depay ya koma Corinthians ta Brazil kan yarjejeniyar kaka biyu bayan da kwantiragin sai kare Atletico Madrid a watan Yuli. Ya buga wasa 31 a bara Atletico Madrid da cin ƙwallo tara. Mai shekara 30 ya yi wa Netherlands Euro 2024, amma coach Ronald Koeman bai gayyace shi kara biyu ba a Nations League a cikin watan nan. Daga ƙarshe, kyaftin ɗin Birtaniya gasar ƙwallon tennis ta David Leon Smith ya ce sun shirya wasannin da za su tunkara a makon nan. Birtaniya za ta kara da Finland a yau ɗin nan, daga nan ta fuskanci Argentina ranar Juma'a da kuma Canada ranar Lahadi a fafata a rukuni na huɗu. Tuni da Henry Patten ya maye gurbin Joe Salisbury a tawagar Birtaniya.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Masu sauraro, kafin mai sallama, a shafinmu na intanet mun wallafa labarin wasannin inda Man United da Real Madrid ke son Sanchez, Tottenham kuwa ta ƙi yarda a raba ta da Romero. Akwai kuma 'yan bindiga sun mayar da mu tamkar bayi a garuruwanmu. A shafinmu na Instagram ma mun wallafa bidiyon yadda ambaliyar ruwan ta Maiduguri ta mamaye gidajen jama'a. To, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi.